Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar ADC ta garzaya kotun koli kan hukuncin soke zaɓen shugabanninta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar ADC da ɗan takaranta na shugaban kasa Atiku Abubakar sun bayyana cewa za su ɗauka kara zuwa kotun koli bayan hukuncin kotun ɗaukaka kara da ya hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa da tarukar zaɓen shugabannin jihohi da kwamitin rikon kwarya na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark ya gudanar. A ranar Litinin ce kotun ɗaukaka kara da ke Abuja ta tabbatar da hukuncin babban kotun tarayya da ya haramta INEC amincewa halartar tarukan zaɓen shugabannin jihohi da kwamitin rikon kwarya ta shirya, tare da tabbatar da ci gaba da wa'adin shugabancin jihohi da aka zaɓa tun farko. Sai dai da take mayar da martani, ADC ta ce ta fara shirin ɗaukaka kara, tana mai cewa ba a yarda da hukuncin ba kuma tana ganin bai dace da doka ba. Shi ma Atiku Abubakar, ta bakin mai bashi shawara kan yada labarai Phrank Shaibu, ya ce ya umarci lauyoyinsa da su garzaya kotun koli domin neman hukunci na ƙarshe kan lamarin. Atiku ya ce saɓanin yadda wasu ke yadawa, hukuncin kotun bai soke zaɓen fidda gwani da jam'iyyar ADC ta gudanar domin sayar da 'yan takarar zaɓen 2027 ba. Ya ce abin da wasu ke yadawa cewa hukuncin ya kawo ƙarshen takarar shugaban kasa ta ADC wani yunkuri ne na yada bayanai da ba su dace ba domin raunana 'yan adawa da kuma rudar da 'yan Najeriya. Atiku ya bayyana cewa hukuncin da ya shafi zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin ƙananan hukumomi ne da kuma wa'adin shugabannin kwamitin riko na jihohi, ba zaɓen fidda gwani na sayar da 'yan takara ba. Ya kuma buƙaci magoya bayan ADC kada su karaya, inda ya ce gwagwarmayar ceto Najeriya ba za ta allaka kan hukuncin kotu guda ɗaya ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.